To yanzu kuma bari mu je ga tattaunawar da abokin aikin mu Alasan Bala yayi da Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a Najeriya, kuma ya fara ne da tambayar shi yadda yake kallon biyan kuɗin fansa domin kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su.
Ba da kuɗin fansa ga iyalai ko dangi wani abu ne wanda a ƙwarance bai zama daidai ba, kuma ba na goyon bayan shi, kuma ba zan goyi bayan shi ba, kuma ina kallon shi a matsayin kuskure. Domin yana haifar da abubuwa guda biyar. Abu na farko, yana ba wa su 'yan ta'adda damar ƙara samun mallakar makamai na tunkarar ci gaba da faɗaɗa abin da suke da kuma ɗaukar waɗansu bara gurbi su ƙara kasancewa abokan aiki tare da su. Na biyu, yana ƙara ba masu sana'ar shigo da makamai cikin al'umma damar faɗaɗa sana'arsu, domin suna da masu kuɗi a hannu waɗanda za su sayi fasaha da dabara da ilimin abin da suke aikatawa. Na uku, yana ƙarfafa sauran zaune gari banza da cewar wannan abin da ake yi sana'a ce, domin kafa ce wacce ake samun abin duniya, abin rayuwa, abin da za mu kira livelihood. Sannan na huɗu, yana kai tozarci ga shugabanci na ƙasa, musamman abin da ya shafi ɓangaren hukumomin tsaro, domin hakan zai riƙa karya musu gwiwa akan duk irin ƙoƙarin da suke da ƙwazonsu. Zai zama tamkar irin yin wannan yana bawa wato al'umma, yana isar da saƙo ga al'umma tamkar cewar sun gaza, sun kasa, ko kuma sun ƙi yin abin da ya kamata. Sannan abu na biyar, dama ce wacce za ta ƙara ba da damar yaɗuwar sababbin laifuka masu kama da haka. Domin idan wasu yanzu kamar misali zan ba da abin da yake faruwa a arewa maso yammacin Najeriya. Don akwai wani abu da gwamnatin Najeriya har yanzu bata san shi ba, ko kuma bata gan shi ba, ko kuma ta gani amma ni ban ga alamun cewar ta gan shi ko ta san shi ba. Wannan ko shine, da can ana da masu satar mutane don kuɗin fansa, su kaɗai aka sani. To akwai wasu sababbin laifuka guda biyu wanda suka fito, wanda ɗaya ina da tabbacin shi, ɗaya kuma ina da labarin shi, ba ni da shaida. Wannan laifuka su ne, akwai waɗanda suke su kuma wato duk lokacin da ka ji an ce an je gari an ƙona gari, an ba a kashe kowa ba, an ƙona abinci, an tafi ba a ɗauki kowa ba, to waɗannan su ne waɗanda suke kishiyoyin masu satar mutane don kuɗin fansa. Kuma su ba sa sayan bindiga, ƙwace suke yi. Ba sa sayan harsashi, ƙwace suke yi. A ina suke ƙwace? Wani zai mamaki ya ce to Dr. Getso ya ce in sun je gari ba sa ɗaukar kowa, in sun je gari suna ƙona abinci, in sun je gari suna koran mutane, to kuma ba sa ɗaukar kuɗi, kuma ba sa ɗaukar abinci, kuma ba sa ɗaukar wani don kuɗin fansa. To inda suke ƙwatar makami gurin su waɗanda suke kidnappers, ma'ana wato masu aikin satar kuɗi, a satar mutane don kuɗin fansa. Domin duk wanda aka sata, su waɗancan suka samu labari za su zo su tambaya nawa ne kuke tattaunawa da dangin shi akan za su biya. To yawan kuɗaɗen da kuke tattaunawa da dangin shi za su biya, idan 10,000 ne, to 7,000 naku, 3,000 namu, ko kuma 5,000 naku, biyar namu. Sannan kuma ku ba mu bindiga AK-47 guda biyu, PMG guda biyu, RPG guda biyu, sanda kuma za ku je aiki in ba ku da bindiga za ku iya zuwa gurinmu ku karɓa. Tana nan a matsayin aro, kuma suna iya zuwa karɓa ɗin su ce ba za su ba su ba. Saboda haka wannan sabon laifi ne. Waɗannan kuɗaɗe idan ba su ba su abin da suka buƙata ba, ko kuma shi wanda ake tattaunawar tsakanin dangin shi da wanda suka sato shi suke ƙoƙarin neman kuɗin fansa ya gudu, ko wani dalili ya sa ya suɓuce, to su wannan shine za su je garin da ya fito sai su ɗauki fansa. Fansar da suke ɗauka shine su je su ƙona garin, su kori kowa, su tashi garin ya zama tarihi. To wannan laifi na ɗaya kenan. Laifi na biyu shine waɗanda suke abin da ake kira wato a bail and charge. Su kuma suna amfani da murya ne na bibiya, na bibiko, na dangi za su karɓi wato tattaunawa. Su ne za ka ga idan sun ɗauki mutane, duk wanda ya ga an ɗauki wani nashi, sai ya zama duk sanda ya buga waya yana samun waɗanda suke tattaunawa da shi. To waɗannan ba su ne ainihin 'yan ta'addan da Shi mai laifin yake hannunsu ba. Su mai laifin suna wannan suna yin amfani da haka ne domin kada hukumomin tsaro su yi saurin iya gano ina suke kuma ya za a kama su. Sannan inda jami'an tsaro da hukumomin tsaro da masu bincike za su bi diddigi, za su ga idan aka yi waya da shi yau aka ga cewar wayar a Buwari take, to da bayan minti 20 za a sake buga ta, za a same shi a Sokoro. Bayan minti 30 in za a buga, saboda haka duk da ya yi magana da ya bi gurin. Kuma in zai sake ɗaukan waya ta gaba, wayan za ta shiga, duk sanda ka buga wayan za ta shiga, amma matsawar bai canza daga gurin da yake ba, to ba zai taɓa ɗaukar wayar ba. Saboda haka waɗannan su ne abubuwa guda biyar waɗanda zan iya baka ansa game da wannan tambaya.